Jama'a, barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran Afirka na yau. Za mu fara da Senegal, inda shugaba Macky Sall ya ba da sanarwa ta gidan talabijin cewa za a sassauta wasu dokoki da aka kafa na coronavirus. A ƙasar Lesotho, inda Firayim Minista Thomas Thabane, wanda yake fuskantar matsin lamba game da kisan tsohuwar matarsa da aka yi, zai sauka daga karagar mulki a cikin wannan wata. Shugaban ma'aikatar fadar shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, Felix Tshisekedi, ya musanta zargin almubazaranci da kuɗaɗen gwamnati fiye da dala miliyan 50. Bari mu leƙa Mali, inda 'yan majalisar dokoki suka zaɓi wani na kusa da shugaba Ibrahim Boubacar Keita a matsayin shugaban majalisar. Musa Thabane ya yi takarar ɗan majalisa a watan Maris, amma ya sha kayi. Daga ƙarshe, ƙwararren likitan hanyoyin numfashi guda tak da Habasha ke da shi, Habtamu Hali, yana ƙoƙarin horar da wasu don taimakawa masu mummunar cutar COVID-19. Takaitattun labaran Afirka na yau kenan.